Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda yau muke tare da Abubakar Bamai, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, kuma za mu duba batutuwa ne da ya shafi sha'anin harkar matasa da kuma irin gudunmawar da matasa za su iya bayarwa akan sha'anin tsarin dimokuraɗiyya, har ma da batun dokan nan ta rage wato shekaru ga masu sha'awar tsaya takara, musamman masu matasa kenan. Za mu ji iya wannan dokar take, shin abin ya fara ma tasiri kuwa, sannan yaya matasa suke a cikin tsarin dimokuraɗiyya ta yanzu. To dan a yi mana fashin baƙin ne a yau za mu duba wannan maudu'i kamar yadda na faɗa muku tun da farko, kuma muna tare ne da shi Abubakar Bamai, wanda mai sharhi akan al'amuran kuma matashin ɗan siyasa ne. To Abubakar, barka da kasancewa ɓangare.
Barka dai, Malam Aminu.
To Abubakar, idan muka duba muka shiga ma ita kanta dimokuraɗiyyar da ake ciki a yanzu, za mu iya cewa an kai wani yanayi wanda yake yanzu haka ana gargaran fara ma yaƙin neman zaɓe nan da 'yan makonni kaɗan, wanda ke kusan kowa ya sa ido ya ga wani irin tsarin yaƙin neman zaɓe ma za a yi a wannan karan. Sannan kuma matasa da ake ta maganar cewa ƙashin baya ga ci gaban duk wasu al'amuran da ya shafi al'umma. Ita kanta dimokuraɗiyyar ma da ake magana da siyasan, za ga cewa kusan su ne ake sa a gaba idan aka zo yaƙin neman zaɓe, amma wani lokacin za ga cewa ba su cika samun dama wajen a zaɓe su wato muƙamai da dama da kuma samun muƙaman siyasa da yawa ba. Duk da cewa ana ganin kamar ana ɗan samun canji yanzu, kuma ana sa rai ita wannan rage shekarun tsayawa takara ga matasa da aka yi, wanda shi shugaban ƙasa ya sanya mata hannu tun a shekarar 2016, bayan da aka samu wasu 'yan gwagwarmaya kimanin ƙungiyoyi daban-daban suka yi guda 60 suka yi ta wannan gwagwarmaya aka samu wannan dama. An tunanin cewa a wannan zaɓen da aka yi za a yi na 2023, kamar yadda shi shugaban ƙasan ya yi wa matasa alƙawarin cewa wancan na 2019 da aka yi ba nasu ba ne, domin kusan abin ya zo musu kusan kamar a ƙure. Amma wannan dama ce da za su samu, kuma zai ga cewa duk an yi mai yiwuwa da a ga matasan nan sun shigo. To da farko kamin mu je mu ga yaya shin matasan sun shigo suna ciki ɗin za a yi da su ɗin, za mu so mu kallaci yanayin tafiyar dimokuraɗiyyar ma ita kanta a halin yanzu.
Malam Aminu, abin da nake so mu fahimta a nan shine su matasa a koma me a duniya gaba ɗaya, duk inda aka ce matasa na ciki, akwai ci gaba cikin al'amarin. Imma wala Allah ɓarna, imma wala Allah gyara. Su matasan nan da nake so mu fahimta, in ka gani ta inda zaka gane muhimmin ƙarfinsu da jagorancinsu da fahimtansu da kuma haɗin kansu, shi yasa har aka sa musu hannu a rage shekaru da aka yi. Kaga inda ba su zo sun haɗa kansu sun yi fighting wa junansu, sun yi faɗa wa junansu a samu har shugaban ƙasa ya sa hannu ba, da ba a sa shi ba. To amma akwai abin da nake ƙoƙarin kullum faɗi wa mutane shine, shi matashi yana buƙatar ma ya fahimci kanshi karan kansa. Galibi sai suke gani kamar da tsoro da ɗan firgici cewa in an ce kai takarar ofishi kaza, kana ganin ai manya da ka sani da su suke yi, maybe sa'o'in iyayenka ko kuma wanda sun girme ka can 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 su suke wannan mulki, su suke riƙe da wannan ofisussuka gaba ɗaya. Sai kake tunanin kawai ai matashi bai kai ya taka rawan da shi ma zai samu wannan ofishi ba gaba ɗaya. Shi yasa ka gani a baya duka ba a tafiya da matasa, kuma har yanzu ma tafiya da matasan ba sosai ake yi ba. Tunda cikin kashi 100 ba ka iya cewa akwai matasa cikin kashi 10. Ba wai matasa da za a zo a tara su a ce wannan ai 'yan mubaya ba ne sun goya wa mutum baya. Ina nufin matasa da suka taka rawan gani a cikin harkar ita dimokuraɗiyyar kanta. Babu ita kwata-kwata. Kaga wannan ya sa an samu tsegumi sosai a cikin tafiyan gaba ɗaya. Idan muka duba, ina daga cikin matasa da suka yi gwagwarmaya wajen sa har aka yi wannan rally na Not Too Young to Run na lokacin nan. Muka yi ta fama tun daga jihohi har muka kai national, da muka yi ta peaceful protest da su har Allah ya sa aka sa hannu. Idan ka duba ka gani, kaga akwai kaman maganan zuci ne ke fitowa na matasa. Irin son a ceci ƙasar nan, son su ma su zama sun taka rawan gani wajen tsare-tsare da za a yi wa ƙasa, tsare-tsare da za a yi wa mutane da zai taimaki al'umma a ƙasa. Wannan na daga cikin abin da ke sa matasa har suka goya baya har aka samu abin da aka samu yanzu. Ita dimokuraɗiyya karan kanta, muna buƙatar su matasa da kansu su fahimci me ita dimokuraɗiyyan kanta kafin a shige cikinta. Idan ba a fahimci dimokuraɗiyyan karan kanshi ba, zai zama za mu yi mata gurguwar fahimta, ba za mu shige shi yanda ya kamata ba. Yau idan ka duba ko da matasan namu da suke ƙoƙarin alaƙanta kansu da shiga cikin siyasa, shin kafin ka shiga siyasan wata aƙida kake da shi? Shin kana da aƙida ne ta sauya Gyara wa al'umma, ko kuma kai ma aƙidan ka sa babbar riga, ka hau mota mai tsada, ka sa kaya masu tsada, shi ke gabanka. Kaga in dai wannan ke gabanka, wannan na nuna cewa bakka da burin ka cimma abin da ya kamata a ci. Idan ka duba kuma ita tsarin ita fatin karan kanta, yau ka ɗauki fati na PDP, an samu matashi da ƙasa da shekara 26 yana jagorantar matasa a cikin harka ta PDP kenan, jam'iyyar PDP kenan, wani ɗan Kaduna. Haka zalika idan ka duba ita kanta karanta APC gaba ɗaya, sai ka duba sun ɗauko su ma, shi ma matashi ne, ba za a ce ya girma ba tunda bai ya girma wancan, ya kai shekara 30 da wani abu, amma shi ma an samu matashi daga cikin wanda yake jagoranta harkar matasa. Koma bayan kwanaki, koma bayan yanda suka wuce, ƙarni da suka wuce a baya.
Wato shekarun baya kenan.
Shekarun baya. Kaga shekarun baya sai a samu mutum mai shekara 40 da wani abu a ce shi yake jagorantar matasa. Kaga kullum tunanin shi ne ba za a samu a iso wa matasan da ake buƙata ba. Kamar shekarun baya da suka wuce, zaɓe da aka yi, mu mun sani akwai matasa ɗaya biyu da suka taka rawan gani. Kamar ni na san ba zan manta ba, ina da aboki a jihar Gombe wanda yake da ƙasa da shekara 29 ya ci zaɓen ɗan majalisa. Kaga dalilin nan kuma ni na kyautata zaton ya yi ƙoƙari, ya yi aikin da har yanzu ya ƙara samun tikiti na zarcewa. Kaga ya taka rawan gani. Kuma abin da zai baka mamaki, a wannan ɗan mazaɓar tasa ba a taɓa samun mutumin da ya kuma kujera sau biyu ba, har ya samu tiket na firamare sau biyu. Shi da yake matashi ne, da ya samu dama ya yi abin da ya dace, da aka ƙara bashi tiketin shi ƙara komawa. Wasu kuma sun yi, Allah bai sa sun samu ba. Aka zo wannan zamani yanzu, in ka duba ka ga analysis da ya buga, an samu matasa aƙallin ƙalla kusan kashi 10 zuwa 15 suna daga cikin wanda sun samu 'yan takarkaru ne.
A jam'iyyun nan.
A jam'iyyun nan gaba ɗaya. 'Yan takarkaru ne, da PDP da APC da kuma wasu fati ma gaba ɗaya. Wannan me ke nunawa? Watan wata rana za ka samu kashi 50 har 70 har 100 gaba ɗaya matasan ke ciki. Amma me ke buƙata shine muna buƙatan su ma matasan a wayar da kansu.
To amma misali idan muka ɗauki yanayin yadda siyasan ta yi tsada, komai tun ma daga batun sayan fom, wasu matasan suka fara kokawa, suna ganin kamar dama ba shirya tsarin dan su ba. Musamman idan muka ɗauki manyan jam'iyyu waɗanda an fi musu ganin wato cin zaɓe ruwa-ruwa. Ita kanta jam'iyya mai mulki ta PDP, idan muka ɗauki mataki na shugaban ƙasa, wanda yake a da an rage yawan shekaru ga wanda yake buƙatar sun neman tsaya takarar shugaban ƙasa, wato daga shekara 40 zuwa shekara 35. Sannan kuma haka gwamna an rage shi kuma daga shekara 35 zuwa 30. Haka kuma wato ɗan majalisar sanata da kuma 'yan majalisar tarayya har ma na jiha, su ma an rage su wanda ka wato shekaru 30 zuwa shekara 25 ma.
Sosai.
Dan dai dan a ga cewa matasan sun shigo kuma an rage musu, an ba su dai dama. To amma wani abun damuwar da matasan suka daɗe suna kokawa tun da farko, yadda aka fara takun, yadda aka fara sayar da fom na tsayawa takara. Ita jam'iyya mai mulki ma takarar shugaban ƙasa fom ɗin miliyan 100 aka sa. Haka kuma jam'iyyar PDP ta ma miliyoyi ne masu yawa.
Yawa sosai.
Kusan ma har jam'iyyun da suke ganin suna ɗan tasiri wanda suke bin su, za ga kuɗaɗe ne wanda yake ba kowane matashi ba ne wato ya ma taɓa riƙe irin wannan kuɗin. To ta wannan ɓangaren za ka ya kallaci abin?
Malam Aminu, gaskiya siyasa a Najeriya ko demokradiyya gaba ɗaya, akwai wani abu da aka tusawa talaka wanda ba shi ba ne ba fa. Aka tusawa talaka kuma aka tusawa matasa har suke ƙoƙarin su yadda da abin, shine ba ka shiga siyasa sai da kuɗi.
Saboda irin zaɓen fidda gwani ma kansa.
Shi da kanshi zaɓen fidda gwani, yau ka duba ka gani, delegate zaka raba musu mashin, zaka ba su kuɗaɗe, zaka ba su abubuwa da yawa, bayan ma fa ka siya fom ɗin karan kanta. To wannan abin ya kashe mana siyasa, demokradiyya, ya kashe demokradiyya sosai da sosai. Ta cewa ba a zaɓen mutum wai sai kana da kuɗi, ba ka siyasa sai kana da kuɗi. Siyasa ba wurin nuna bajintan arziki ba ne, ba wajen sa tattali, ba wajen zuba hannun jari ba ne. Ka sani kai matashi da kake gani na, zama ya kamata ka nuna wa duniya me za ka iya yi. Idan ka dace, kana gani kana da kamala, kar ka ji tsoron bakka da kuɗi, ka fita. Akwai matasa da suke da irin aƙida irin ka, za su goya maka baya kuma za ka cimma gaci. Amma wannan abin idan ba a gyara shi ba, wannan zai iya sa matasa da yawa su tsorata ga harkar siyasa 100%. Ta yaya ni da ko makarantar yaushe na ƙare, bala Allah ma ba aikin gwamnati ka shiga ba, kana nan ne kana buge-buge kan hanya, a ce wai za ka siya fom naira miliyan 100. Shin baka iya cin kujera dole sai da APC ko PDP za ka ci kujera?
Ta abu ne da ya zama yanzu kusan idan ma ba irin wannan jam'iyyar ka fito ɗin ba, da zarar ka je ka ɗauko wata jam'iyya da ba a san ta ba, ya tamkar ka yi gwari ne, ko kuma ka fito ne ma kana so don a san ka.
Shin ba ma iya tunani muna fa iya ƙirƙiran jam'iyyar nan? Ba fa an yi su ba ne a dawwamai a wajen. Ko ita jam'iyyar da kanta kana iya ƙirƙira. Yau kana iya tsari, ku tsara, ku yi constitution, ku yi komai, ku je INEC a yi rajistan ku a sunan jam'iyya. Kuma ku fito ku kawo gyara a wannan ƙasar. Wannan jam'iyyar ku ce, in kun yi niyya, cancanta za ku duba ku gani ku zaɓi mutum. Ba wai kuɗi ba, cancanta. Kuma a baka ɗan takara ka tsaya kuma yi abin da ya dace kuma ka ci. Yau mu tsaya ka gani, tsaya ka duba ka gani. Da jam'iyyun nawa aka sani? Yau fa idan muka sani, mu matasa mun fi kowane al'umma yawa cikin ƙasar Najeriya. Matasa ita ce matasan da muke da shi. Afirka gaba ɗaya ba inda ta kai Najeriya matasa. Matasa. Abu na biyu da za ka gane muna da matasa, matasa nan duk inda muka yi motsi idon su na kanmu. Yau muna iya tsayawa coalition na matasa kawai, mu haɗa kai mu ce ga party da muka tsaya kuma matasa tsaya mana, wallahi za a samu. Kuma dole a samu attention a kanmu. Ka duba ka gani, da an san NNPP, Kwankwaso ya tsaya, kowa yau ya san NNPP. Labour Party, Peter Obi na wurin, an sani. Bayan PDP kuma da APC karan kanta. YPP, mutane ba su san ma YPP ba. Wanda ɗan matashin nan da ke APC ya fita ya koma YPP da bai jima ba. Kaga wannan abubuwan yana buƙatan a yi creating like advocacy, a wayar da kan mutane. Muna buƙatan wayar da kan matasan da karan kansu. Rashin wayar da kan matasan su ma iya gane ita kanta kundin demokradiyyar ma matsala ce. Shi ne wani interview ɗazu da nake gani, su mutane da suke tsaya su ce za su shugabance mu, ba kundin ƙasan suke bi ba, ba ma kundin tsara zaɓen take bi ba, kuma ba ma kundin fatin nasu suke bi ba. Kawai mutane ne kawai suke abin da ya kamata, kawai suke ganin ya dace musu, kawai shi suke. Kaga menene? Rashin fahimtar da mutane su ma fahimci ita ya siyasan take. Muna da illa akan wannan. A samu in ma baka iya Turanci ba, a yi maka a Hausa, a fahimtar da kai. Darasi ya kamata a koyar da kai, ka ma gane, ka gane kai ɗan Najeriya ne, kana da inci. Ba dole sai ka je makaranta ba, ba dole kuma akwai abubuwan da zaka iya kawo sauyi wa al'umma. To wannan abubuwan na daga cikin abin da ya kamata a ce a fahimci, a gane, matasan su ma fahimci karan kansu. Su gane su mutanen da suke mana takarkaru da tsofin nan da suke wurin, in ba su gane mu mun fahimci abin ba, akwai matsala. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, na taɓa zama da wani dattijo da ke gaya min ce, ku matasa kuna ban mamaki. Kuna so a sa ku a siyasa, kuna so a sa ku a kaza, kuna buƙatar muƙamai, kuna buƙatar kaza. Amma sai kuka je kuka ware kawunan ku.
Aka ƙi haɗa kai.
An ƙi haɗa kai, kuma kun fi kowanne dama, kun fi kowane al'umma dama, ku ne masu daman. Dan ba zai yiwu a ce shekaranka 60 da kai kuka zauna lokacin da kuke matasa, kuka yi tsare-tsare wa ƙasar nan da zai yi favoring na naku lokacin. Kuma a ce yanzu still kana zuwa kana neman ofishin ka ƙara zuwa ka yi mana tsari a rayuwarmu. Ai ba zai yiwu ba. It will never be. Ya za ka yanke decision, ka yi decision ɗin da kai baka ciki wa al'ummar ka yanke hukuncin da kai baka cikin ƙarnin mu, kuma ka yanke hukuncin ƙarnin mu.
Wato ɗauka yanke wani To amma kana ganin yadda abubuwan suke tafiya yanzu, da alamun abubuwan za su canza a zaɓen da ke tafe na 2023 kuwa?
Eh to, ka san shi an ce komai a hankali ne, ba a mata gaggawa. Kamar yadda na faɗi maka, shekarun baya aka sa wancan zaɓe da ya gabata aka samu aka rattaba hannu akan matasa, abin da ya shafi harkar matasa da aka rage shekaru. Daga nan zuwa wannan shekara 4, kaga yau ko kai ko ma wane ne ya san akwai ƙoƙarin wakilci na matasa a cikin harkar demokradiyyar karan kanta. Wala Allah shekara na gaba zai ƙara ninkuwa, tunda ai ba zama aka yi ba. Yau na ga wane ya shiga, ni ma gobe zan je in gwada nawa. Jibi ni ma zan gwada nawa fasaha. Gata zan gwada kaza, wannan zan gwada. Kaga daga nan kala wala Allah nan da wasu ɗan shekaru sai kaga matasa har sun fi rinjaye sama da duk wasu masu sauran shekaru a cikin majalisar tarayya ko kuma majalisar dattijai, har majalisa ta jiha, kai har ma shugaban ƙasar muna fata a gaba. To amma komai yana buƙatar lokaci, kamar yadda na faɗi maka. Sai sa yanzu dole da ni da ma wani da wanda ke kallo na da kowa muna fahimta, ya kamata mu fahimci yadda za mu fahimtar da harkar matasa su fahimci harkar siyasa karan kanta. Mu wayar da kan mutane su ma gane ita menene ma matsayin ma ita INEC ɗin karan kanta.
Menene policy na demokradiyyar karan kanta? Yanzu wani yana nan ma a gefe, ba ma san cewa an rage shekarun matasa su fito su yi zaɓe ba, bai ma su yi contesting, bai ba san da wannan ba.
Kila yana nan yana jira, yana shekarunsa ba su kai ba.
Yana nan yana jira, bai gani Yana gani ai shekaru na bai kai ba, ai sai gidan dan gidan wane ke fitowa gwamna. Ba fa sai dan gidan wane ke fitowa gwamna ba, kai ma an ce ka fito in shekarun ka ya kai. Ka gwada bajintanka.
Ka zo ka nema ko kuma
Ka zo ka nema. Ka zo bayan da za a yi ka ce wai dan baban wane shi ya zama gwamna ko baban wane shi ne wane, dole shi wane zai zama. A'a, ba haka take ba. Shin me za ka iya bada? Wane ba zai bada ba, za ka bada sama da shi. Fito ka nuna al'umma me za ka iya bada ba. Su da suka samu damar ma ku duk haka suka samu. Matasa, ku tashi, mu tashi mu tsaya. Mu fahimci cewa abin nan ba na tsofin nan bane. Sun yi zamanin su. Sun yi tsare-tsaren da ya kama da lokacin zamanin su. Wannan zamani ne na kimiyya da fasaha. Zamani ne da muke buƙatan a bamu tallafi abin da ya shafi harkan kimiyya da fasaha da lafiya, da harkan ilimi, da harkan ci gaba. Ba mutumin da ya zauna ya karatu da chalk. Mu da yanzu zamanin mu ya kai da kake karatu a duk duniya, kana zaune a gidanka za ka yi karatu da shi, bai fahimci abin da maka ƙara ɗauka ka bashi. Ina policy zai amfani akan nan? Muna buƙatan matasa su shigo, a kawo sauran matasa, a kawo ci gaba da suka fahimci harkar tattalin arziki. Ba mutumin da ya yi rayuwar shi lokacin harkar tattalin arzikin 90s da 80s ya zo ya ƙara cewa yanzu shi zai ke take mana decision ba. Muna buƙatar sauyi.
To amma kana ganin sauyin nan mai yiwuwa ne kuwa a sakamakon tun da cewa ɗazu ma ne maka tambaya makamancin haka, amma ga ya shafi matasa ne. Amma sauye-sauye nan da ka ce ana buƙatar a kawo shi. Anya Najeriya ne turbar dimokuraɗiyyar take tafiya da kuma yanayin da ake ganin har yanzu dai kusan 'yar gidan jiya ce ga tsarin dimokuraɗiyya. Sauyin nan mai yiwuwa ne kuwa ɗan gajeren lokaci?
Gaskiya mai yiwuwa ne.
Me yasa?
Saboda muna wani abu a ƙarƙashin wani tafiya mai kyau na wayar da kan matasa da mu nuna musu cewa za ku iya, ku tashi ku kasa ku tsare kuma za ku samu. Dan idan ba mu yi wannan ba, ba ranar da za mu yi. Dan ba kawai a zo a tara mu kawai da voters card, a tara mu ana kiran mu wai a ce maka za a yi muku ƙarin sanin juna, za a fahimtar da ku kan kaza, babu wani, ba komai da kuke yi. Ka an ware ku a gefe, sai dai a zauna a ta turanci kuna biya. Lokacin nan ta ƙare.
Allah ya sauke.
Bi iznillahi ta'ala.
To Allah ya tabbatar mana Da kawo sauyin mai ma'ana.
Amin. Amin ya hayya.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne wato Abubakar Bamai, wanda ga muku mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma muka duba batun tsarin da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa da kuma gudunmuwar matasa ga ci gaban demokuraɗiyya, wanda kuma mana fashin baki akan irin rawar da matasan suke takawa da kuma wanda za su iya bayarwa domin a ga cewa demokuraɗiyyar ta samu ci gaba fiye da yadda take a baya. To Abubakar Bamai, muna godiya da lokacin da aka bamu.
Da godiya, Hajiya.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Ruqayyah da kuma Aisha, da suka mu sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safiya ya kunsa. Da haka anan ni Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.